Bahaushe ya ce bashi hanji ne, yana cikin kowa. Abin da yasa nake wannan magana shine 'yan Najeriya kimanin sama da mutum miliyan 200, kowannenmu akwai wannan bashin a cikinsa na sama da naira 700,000 da wani abu. Wani zai ce, shin ta yaya na samu wannan bashin, ko ta yaya kai ka samu wannan bashin? Wallahi ba komai ba ne, gwamnatin Najeriya ce ta ciyo mana. Wanda a yanzu haka ana bin ƙasar nan bashin da ya haura sama da naira tiriliyan 150 da wani abu. A wani bincike da aka yi, da aka kasafta adadin 'yan Najeriya, wanda yake goye yake bayan uwarsa a yanzu shi ma ya shirya a kowane bashin na sama da naira 700,000. Kaga dai baka ci nanin ba, za a ce nanin ta hauka. Baka san hawa ba, baka san sauka ba, haka kawai an ƙaƙaba maka bashi. Wanda za a iya cewa mahukuntan wannan ƙasa su suka jefa mutane cikin wannan halin ha'ula'i. Wai da sunan an ciyo wannan bashin ne domin a inganta rayuwarka, a inganta rayuwata, a inganta rayuwarki, a inganta rayuwarmu gaba ɗaya. A gefe guda fa haka aka damu mutane cewa ai tallafin man fetur, tallafin wutar lantarki, rage darajar naira ya kamata duk a cire su gabaki ɗaya. Domin me? Ƙasar nan ta samu kuɗaɗen shiga wanda za a yi mana aikace-aikace, a sama mana ruwan sha, a sama mana kyakkyawan kiwon lafiya, a sama mana ayyukan hanyoyi, a sama mana ingantaccen ilimi, a sama mana tsaro. Shin an sama mana wannan abun ko ko sai wannan bashin da aka ƙaƙaba mana yanzu haka? A ce haka kawai ɗan da yake goye bai ma san daɗin duniyar ba, a ce wai ya zo duniya an ƙaƙaba masa bashin naira dubu, naira na gugan naira saboda naira 700,000 da wani abu. Haka kawai mahukunta ku yi wannan abu. Anya mutanen nan, gwamnatin ƙasar nan suna son 'yan Najeriya ku da arziki? An san fa bashi fa yana hana kwanciyar kabari. To yanzu shin ya kamata malamai su yi mana fassara. Shin wannan bashin da aka ce ana bin mu yau idan mun mutu zai hana mu kwanciyar kabarin, ko ko a'a dai babu ruwanmu a takarda ne kawai? Ya kamata malamai su yi tambayar a nan shine, wai ta ina za a iya biyan wannan bashin? Wa zai biya mana wannan bashin? Mu ne za mu biya ko gwamnatin ce za ta biya? Idan za ta biya, za ta sake jefa mu cikin ƙangin wahala ne domin yadda za a samu wannan bashin, ko ko a'a ta yaya za a iya biya bashin? Kar fa muna zaune haka kawai wayannan ƙasashe su zo da sasari su ƙaƙaba mana a wuya sai mun zama bayinsu. Amma dai ku amsa mana, ta ina za mu iya biyan wannan bashin?